آله حق قدره ومقداره العظيم. Mahalarta wannan zama, zaman taya juna murna sakamakon babbar ni'ima da Allah Maɗaukakin Sarki ya mana ta zamantowar mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ine mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ina ganin mutumin da ya zo gidansa ba a ce da shi ane masa maraba, sai dai a ce da shi sannu da zuwa. Wanda duk ya zo wannan ɗauka muke mutum ya zo gidansa ne, tunda harka ce ta farin ciki da samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma taya junanmu murna da wannan babbar ni'ima da Allah madaukakin sarki ya mana cewa mu ne al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'aikin Allah na ce da mu, antum hazzi min al'umami wa ana hazzukum min al'anbiya. Da Allah ya raba annabawa ya danka wa kowane annabi jama'arsa, ma'aikin Allah ce sai ya danka muku ni, ni ne annabinku. Da Allah yake raba al'umma ya danka wa kowane annabi al'ummarsa, Allah sai ya ɗauke mu sai ya danka wa ma'aikin Allah mu, ya ce mu ne al'ummarsa. Da haka wannan babban ni'ima ce wadda Allah Maɗaukakin sarki ya mana. Don haka muna taya junanmu murna, muna taya mahalarta wannan zama murna cewa kowanne daga cikinmu baƙo ne shi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana soyayyar ma'aikin Allah ce ta gayyato shi. Muna taya junanmu murna, sannan muna marhaba da zuwan wanda ya zo wannan jalsa mai albarka, kuma mutane da suka taho daga nesa, musamman ga su Malam Iliyasu, wajen kilomitas nawa aka ciwo kafin a zo inda muke, da kuma shi babban mai gabatar da jawabi, Sheikh Malam Abubakar Sani Maɗatai, da sauran 'yan uwa mahalarta, ga na gano irin su takwarana Malam Muhammadu Alhafiz da sauran 'yan uwa wanda suka halarto mu, musamman makwabta waɗanda suka iya ɗaukan juriyar a zaman. Muna ba su nishaɗinmu da jin daɗinmu, muna kuma godiya gare su da suka iya a zama tare da mu, kuma suke nuna mana goyon baya da farin ciki. Muna godiya gare su ƙwarai da gaske. Albarkacin wannan zama, albarkacin mai wannan zama, ba za mu gushe ba muna fatan alheri ga dukkanin wanda ya halarci wannan zama, da kuma yin addu'a ga magabata da saka da roƙon Allah ya musu sakayya da alheri. Yadda muka samu kanmu ɗin nan, magabatanmu ne suka ɗora mu a kai, kamar sun bar mu da wata igiya a hannunmu. Da haka dole ne mai iyayen mu ga wannan igiya ba ta tsinke a hannunmu ba. Mun bar wannan igiya ta ƙaunar ma'aikin Allah zuwa ga wanda zai biyo bayan mu a rayuwa, ya Allah daga 'ya'ya ko daga almajirai ko daga makwabta ko daga masoya. Dole ne ya kasance mun sadar da wannan igiya ta soyayyar ma'aikin Allah tare da mu, kar mu bari wannan igiya ta yanke. Muna fata Allah ya saka wa kowannen mu da ya zo da alkhairi, kuma shugaba sallama ya san da zuwansa, domin shi ma'aikin Allah wato abin da za a iya cewa fa mablagul ilmu fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Wato shi ma'aikin Allah ba wanda ya sai gane hakikan sai dai Allah madaukakin sarki. Sahabbai sun faɗi abin da suka faɗa, masana sun faɗa abin da suka iya faɗa suka faɗi, amma dai sanin wane ne ma'aikin Allah sai ubangijin ma'aikin Allah. Shi yasa komai nasa zai kasance mamaki, yana daga zai shiga mamaki. Sanda wani ya rufe baki ya nemar salati, lokacin wani ya buɗe. Sanda wani yake ƙoƙarin yin salati, lokacin wani ya yi ya ajiye. Don haka Jibrilu kuma yana nan, ko wani mala'ika yana nan a gefen kabarin, yana tashinsa daga inda yake kwance, Ya ce wane ɗan wane ɗan wance ne ku kaza yana gaishe ka. Ma'aikin Allah ya ji wannan gaisuwa ta salati daga ainihin ɗaya daga cikin wasu ko ina yake a duniya. Wannan nasin hadisin Bukhari ya tabbatar, Muslim ya tabbatar. To ashe ma'aikin Allah to yake komawa ya kwanta kenan. To shi yasa abin zai zama to akwai ban mamaki. Sanda ka rufe baki, sannan wani ya buɗe baki. Sanda ka buɗe baki a lokacin wani yayi irinsa 1000, ya wani irinsa yayi miliyan. Cike bakinsa kowa yake da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana nan yana ji yana amsawa. Dan haka idan wannan halitta ta Allah, zababbiya daga Allah, da Allah ya masa baiwa iri-iri, yau gashi mun taru muna jin daɗin mu al'ummarsa ne, ya ishe mu alheri. Dan haka muna godiya ga kowa da kowa da ya halice mu, sannan muna fatan alheri magabatanmu yadda suka yi mana, Allah ka nuna musu a kwance ta kabari a yanzu. Ma'aikin Allah ya gaya mana cewa ku ji tsoron Allah, kada ku cutar da matattu. Sahabbai suka ce, ma'aikin Allah, kamar yaya? Aka ce idan ka aikata aikin alheri, za a tashi magabatanka a nuna musu kayi. Idan ka aikata aikin banza, za a tashi magabatanka a nuna musu kayi, su murna da aikin alherinka, su samu damuwa da mummunan abin da ka aikata. Da haka muna fata Allah ya nuna wa magabatanmu irin wannan aikin alherin don su farin ciki. Ba tare da tsawaitawa ba, zaman ba zai tsawo ba, zan gabatar mana da ɗan uwa wanda aka fi sani da Malam Baba Mai Ashafa, wanda idan za a gaya mana wane ne shi, to a nan ba mu da harshen faɗa. Kwanan da yake nuna min wani littafi da yake yi wa Ashimawi, littafin bayan sharhi da ta haƙiƙi da ake masa, dukkanin hadisan da za su fito da dalilin da aka yanke wannan hukuncin, ya fito da hadisin, sannan kuma ya fidda inda hadisin yake. Littafin a lokacin da yake aikin ya haura shafi 400 akan Ashimawi mai wanda in bugun Zariyar nan namu ne baya haura shafi 70. Bai kai ba ko? Littafin na ahalin Ishimawi bugun Zariyar nan ba zai wuce 40 ba, wannan bugun nan namu na Zaria. To shine ake masa sharhi da dalilin da aka fitar da wannan hukuncin da kuma maganar malaman hadisi akan wannan hadisin. To shafi 400 ko 600. To kaga banda kuma littafin Ragaul Athwabi, wanda littafin idan za a ce maka ka mallake shi ka ajiye shi, ‘ya'yanka su gada, ko baka karanta ko alifi a ciki ba, ya isa maka shaida cewa kai masoyin Allah ne, masoyin maza, masoyin sahabban manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Banda ragowar rubuce-rubuce. Da haka muna godiya da Allah ya mana arziki da irin su. Mu idan muka ji daɗin cewa sun san mu, to sai mu ji daɗi a ranmu. Saboda haka muna godiya tare da nauyi da ke kansa. Akwai nauye ya nauye iri-iri. Shi yasa lokacin da muka gaya masa satin da ya wuce, ya ce dan Allah to a taimake ni ranar da za a yi maulidin a yi min tuni. Sai na gaya wa ‘yan uwa ga lambar waya, suka ce muna da ita. To Bahaushe yana cewa akuyar mutum uku kishiwa take kashewa. Kowa sai ya ce wane ya bata, ashe ba wanda ya bata. Amma da ta mutum ɗaya ce, dole shi zai bata ruwa. To zato nake za su faɗa mashi, su masa tuni, zato suke zan gaya masa in masa tuni. To Allah ne kuwa ɗazu bayan la'asar sai na tuni ce anya kuwa nake jin an gaya wa malam, amma bari in taɓa shi in ji. Da na kira sau biyu yana wani zarafin, wallahi shi kira ni a lokacin ina yin ko sai kiran wayar na ji. Muka gaisa na ce da shi akan makalla magana ce ta tuni game da maganar maulidi wanda aka ce, wallahi malam gara da gaya mu. Na riga na shiga gida, amma insha Allah za mu yi sallar, za mu yi zikirin juma'a nan masallacin Matawalle. Muna gama zikirin insha Allah zan shigo in zauna tare da ku. Muna fata Allah ya saka Malam Baba da alheri, Malam Baba Mai Ashafa. Muna fata Allah kada ya gajiyar da shi. Mahaifinsa Salihi, ragowar baƙiyatu salafi, ragowar bayan Allah da suka rage, ya rasu 'yan shekaru nan kusa kusa da suka gabata. Muna fata Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya masa tukuici da gidan aljanna. Waɗanda suka saura, Allah ya ba da rayuwa tare da su mai albarka. Yara da ake ɗawainiya da su, muna roƙon Allah ya taimake mu su biyo kan gwadaban da muke kai na soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba tare da tsawaitawa ba, zan gabatar da Dan uwa Malam Baba, Malam Abubakar Muhammadu Sani Mai Ashafa, Allah ya saka masa da alheri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, a halarar babban shehi, Allah ya kara masa lafiya, da sauran manyan bayan Allah da suka halarci wannan guri da sauran yan uwa na ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba shakka, wato wannan farfajiya mai albarka, wanda ya halarci ta musamman irin wannan lokaci, tunda kamar yadda aka sani dama lokaci ne yanzu na maulidai ko ina, amma zai wuya ka ga inda aka da maulidi tare da zikiri in ba zawiyoyi kamar irin nan ba. Saboda haka alkhairi ne kan alkhairi. Annabi ya faɗa a cikin hadisi ingantacce cewa ba inda mutane za su zauna suna ambatan Allah face mala'iku sun zo sun kewaye su, kuma Allah ya ambace su a wajen mala'iku. Wannan yana nuna mana girman haɗuwa don ambatan Allah, don zikirin Allah. Sannan hatta guraren da ake zama wajen maulidi shi ma zikirin Allah ne, don annabi Allah ya faɗa cikin hadisi kudusi cewa man zakaraka zakarani, wanda ya ambace ka ya ambace ni. Ashe ambatan manzon Allah ma yana cikin ambatan Allah. Shi yasa Allah ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Malaman da suka fassara fassara ta biyu, dan fassara ta farko al masajida shine guraren sujjada, goshi, hannu, gwiwa, kafa. To amma akwai fassarar masajidan ala zahiri. To masu wannan fassara suka ce ba a ambaton kowa a cikin masallaci. To amma kuma shaida ne mu cewar kiran sallah sai an ambaci manzon Allah, iqama sai an ambaci manzon Allah, cikin tahiyya sai an ambaci manzon Allah, an yi mukhadaba da shi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Wannan yana nuna mana cewa shi manzon Allah ambatansa ambatan Allah ne. Shi yasa daga cikin halittu da Allah ya halitta gaba ɗaya, sai Allah ya halicci abu guda biyu. Wato akwai jamadu, sandararren abin da baya motsi, ba rai tare da shi, sai kuma aka halicci abin da yake da rai. To shi wannan abin da yake da rai sai aka raba shi gida biyu. Sai Allah ya halicci wato hayawani da nabati. Shi hayawani shine duk abin da akwai rai a jikinsa yana motsi. Shi ko nabati su ne tsirrai da muka sani. To sai Allah ya zaɓi hayawanin nan. A hayawanin to shikenan sai Allah ya raba shi gida biyu. Sai Allah ya zaɓi, wato sai aka yi ɗan adam da kuma waninsa. Sai Allah ya zaɓi ɗan adam akan wannan wanin nasa. To shi ma ɗan adam ɗin sai Allah ya raba shi gida biyu. Sai ya zama to akwai mai hankali, ai akwai mai magana da wanda baya magana. Sai Allah ya zaɓi mai magana. To wannan shine ɓangaren a rabo na uku kenan. To sai Allah ya zaɓi a shi ɗan adam ɗin akwai mai hankali da mara hankali. Sai Allah ya zaɓi mai hankali. To shi mai hankali shi ma sai aka raba shi gida biyu, akwai masani, akwai jahili. Sai Allah ya zaɓi malami. To shi mai ilimin sai aka raba shi gida biyu, akwai wanda Allah ya ba shi daraja ta annabta, akwai kuma wanda bai samu wannan darajar ba. Sai Allah ya zaɓi annabin akan wanda bai samu haka ba. To shi ma annabin sai aka raba shi gida biyu, akwai wanda ya samu daraja ta manzanci, sai Allah ya zaɓe shi akan, ya fifita shi akan wayancan annabawa. To su kuma wannan manzannin sai Allah ya zaɓi, wato aka raba su gida biyu, akwai ul azami, akwai wanda ba ul azami ba. To su wanda suke ul azami su biyar: Annabi Nuhu, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Ibrahim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya zaɓi mutum biyu a ciki, shine Annabi Ibrahim da manzon Allah. To su kuma waɗannan dama su biyu ne. Sai Allah ya wannan ya bashi hulla, wannan ya bashi mahabba. Annabi Ibrahim Khalilullahi, manzon Allah kuma habibullahi. Sai Allah ya zaɓi manzon Allah akan Annabi Ibrahim. Saboda akwai wannan dama annabi ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, ana muhtarun min muhtarin min muhtarin min muhtarin, ni zaɓaɓɓe ne daga zaɓaɓɓu, daga zaɓaɓɓe, daga zaɓaɓɓe, daga zaɓaɓɓe, har na bayyana ni manzon Allah. To saboda haka Allah ya zaɓi manzon Allah akan Annabi Ibrahim, sabanin abin da wasu, tunda akwai hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin babin tawaru aka tambaye manzon Allah ya khairal bariya, sai annabi ce zaka Ibrahim. Wannan Annabi Ibrahim kenan, wannan tawarun manzon Allah ne. Amma sai wasu suka ɗauke shi ala zahiri. Amma mamaki, Har a wannan zamanin, domin kaga Albani, wannan ba na Zariya ba, na Albaniya mai ingantawa ga 'yan zamani, an gane ko? Ya faɗa haka a cikin At-Tawassul Anwa'uhu Ahkamu cewa annabi ba shi ne fiye halitta ba. Ya faɗa a cikin As-Sahiha ƙarƙashin shi wannan hadisin, hadisi na 3344 cikin Sahiha ta shi Albani, ya tabbatar da shi Annabi Ibrahim wai ya fi manzon Allah, wanda wannan sabo ne babba, domin saba ijma'in musulunci. Shi wanda ya saba ijma'in musulunci, to hukuncin sa wutar jahannama ne, domin Allah ya faɗa ko: wa man yushaqi rasulan ba'da ma tabayyana lahu huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Saboda duk mutumin da ya saba wato ijma'in mu'minai ya shiga wannan. To shi ko ijma'in mu'minai ba tun yanzu ba, tun kafin bayyana Izala, malamai na musulunci sun tabbatar da manzon Allah shine fiye halitta. Imam Shafi'i a cikin littafin sa Al'umma, wato Ar-Risala, yayi magana kan cewa manzon Allah, Allah ya fifita shi kan dukkan halittu. Wannan ijma'i ne, inji Imam Shafi'i. Sannan Imam Al-Makari a cikin Misali shi ma ya faɗa a cikin littafin sa Idatu Junna fi Itiqad Ahli Sunna, yana cewa wannan fi itiqad ahli sunna kada ba wasu su da tasu ce, dan shi malamin kansa ne ya rasu wajen shekara 800 babu kaɗan, saboda haka ba ta masu da'awa ce ta yau ba. Ibatu Junna fi itiqad ahli sunna, a cikin sa yake faɗa wa aqad al-ijma'u anna al-Mustafa afdalu khalqillahi wal khulqu tafa. Ijma'i ya haɗu cewa manzo Allah sallallahu shine fiye halitta Allah baki ɗaya, saɓani ya kore. To kuma idan mun kalla Alqur'ani, ai zai fito wannan abin fili ko? Yawwa, za mu ga irin yadda Allah ya dinga fifita manzon Allah akan sauran annabawa, yawwa, gaba ɗayansu, sannan da akan Annabi Ibrahim shi shi kaɗai. Ko tilkar rusul faddalna ba'dhum ala ba'd. Yawwa, ƙarshe warfa ba'dhum darajatin ba'dhum ɗin nan Annabi Muhammad. Allah ya fifita Annabi Muhammad akan dukkan sauran annabawa baki ɗayansu. To shi ko Annabi Ibrahim, daga cikin malamai akwai wani ana kiransa Abubakar ibn Furaki, ɗaya daga cikin ɗaliban Abul Hasan al-Ash'ari. Ya yi wani jawabi na kawo bambanci tsakanin Khalilu da Habibu. Ya ce ai Khalilu, wato Annabi Ibrahim kenan, bai kai matsayin Habibu ba, shine manzon Allah. Saboda me? Shi Annabi Ibrahim yasilu ila Allah, yana saduwa zuwa ga Ubangiji da ana'insa. Ya ce inni zahibun ila rabbi sayahdiyin. Amma manzon Allah fa, shi ko sai Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa. Wato yadda za mu gane dan misali a taƙaice, da cewa ba a buga misali ko walillahi al-masalul a'la. Amma ka auna yau, kai ne aka ce za ka tafi Abuja a yau ɗin nan, ana kiranka a fadar shugaban kasa. Wataƙila in ka je, ka hau ana'in abin hawa, ka biya kuɗinka, ka tafi, ɗan matsalolin hanya duk Allah ya sa ka tsallake, kana zuwa za a ce to ina takardar da za ka shiga, ka nuna cewa ya dai sai an bi shiga can ofis ɗin, ko ma can, ko ma can, duk sai ka gama wahalarka. Shi ko wanda aka ce a tare da shugaban kasa za su tafi, wataƙila na jin babu ciki hanya ko. To sai shi Allah madaukakin sarki shi ya tafi da manzon Allah. Shi ko Annabi Ibrahim ta ce inni zahibun ila rabbi, da kansa zai tafi. Saboda haka abin a fili yake. Annabi Ibrahim yana cewa lokacin da aka zo yin ibtila'in nan na jefa shi a cikin wuta, aka tambaye shi yaya, sai ce hasbi Allah, Allah ya isa mun. Shi Annabi Ibrahim shi ne da kansa yake cewa hasbi Allah. Amma shi manzon Allah fa, sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Shi manzon Allah shi ba ma ya roƙa ba, sai Allah yake gaya masa Allah ya isan ma. Shi Annabi Ibrahim ya ce Allah ka isan mun, ko Allah ya isan mun. Nan kuma Annabi yana cewa Allah ya gaya masa Allah ya isan maka ya Rasulullahi. Annabi Ibrahim shine mai cewa wala tukhzini yawma yub'athun, Allah ran alkiyama haka tabar da ni. Shi kuma manzo Allah alhabibu kenan, sai aka ce yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu. Ranar alkiyama rana ce da Allah ba zai tabar da manzon Allah ba da wanda suka yi imani tare da shi. Annabi Ibrahim shi ke roƙon Allah ya ce wata alli risala sarkin fil akhirin, Allah ka sanya wato harasa na gaskiya a ƙarshen rayuwa al'umma ya ta ambato na ma'ana ƙarshen duniya. Shi kuma manzon Allah sai Allah ya ce wa rafa'na laka zikraka, kafin ya roƙa sai Allah ya masa. Annabi Ibrahim ya sake cewa wa junubni wa baniya anna abuda lasnama, Allah ka tsare ni ni da iyalaina da ahalina da zuriyata kada bauta wa gumaka.
To, Allah ya ce annabi ya yi cewa wa zuriyo baniya an na'budu al-asnam. To anan za mu gane ita wannan aya. To muna magana kan Annabi Ibrahim a faɗinsa wa junubni wa baniya an na'budu al-asnam. Babu shakka isnadi kyakkyawa, isnadi tabbatacce ya tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da iyayensa min zuriyat Ibrahim alaihi salatu wassalam, alaihi salatu wassalam. Ba wanda ke karin wannan. To shikenan sai ya ce wa junubni wa baniya, Allah ka tsare ni da ƴaƴana, baniya ƴaƴana, yawwa dan ɗana har zuwa ƙarshe, an na'budu al-asnam, kan wata gumaka. To yanzu Annabi Ibrahim Khalilullahi ya roƙi Allah, kuma wanda ke shakkar Allah ya amsa, tunda Allah bai kawo a cikin Alƙur'ani ya ba mu labari ba, ya ba manzon Allah labari ba, face bayan ya amsa masa. Wannan tabbatar da iyayen manzon Allah gaba ɗayan su tsarkaka ne, ba wanda ya bauta gumaka. Kuma akwai to mu san wannan ayya za mu yi ta. An fahimta? Saboda haka iyayen manzon Allah gaba ɗayan su tsarkaka ne, tun daga ya wato mahaifi, kaka, har zuwa daga annabi ne sai waliyin Allah, sai bawan Allah, har zuwa kan Sayyidi Abdullahi mahaifin manzon Allah. Allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin. Taqallubaka fis sajidin, Abdullahi bin Abbas ya faɗa cewa ma'anarsa wato shine min sajidin ila sajidin hatta akhrajtuka nabiyya. Daga mai sujjada zuwa ga Allah sai mai sujjada zuwa ga Allah har na fitar da kai kana annabin Allah. To haka zuri iyayen manzon Allah suke. To Annabi Ibrahim ya ce wa julubni wa baniya an na'budu al-asnam. Shi kuma manzon Allah ba sai Allah ya shi da ma ba sai ya roƙa ba, sai Allah ya ce inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tadhhira. So haka ba gani ba na jin akwai wani mumini na ƙwarai da za a yi irin wannan magana ya ce zai fifita Annabi Ibrahim akan manzon Allah. Shi sa Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya yarda shi, ya yi littafi na musamman akan wannan matsala, Nujumul Huda fi ƙauna nabiyina sallallahu alaihi wasallam afdal man da'a ila Allah wahda, cewa manzon Allah ya fi kowa. Kuma shi ma irin wannan ƙaryar aka samu, an samu wani Albanin zamaninsa, shi ma zamanin Shehu ba ƙwarai ko Albanin zamanin Shehu, yawwa, ya magana ya fifita Annabi Ibrahim akan manzon Allah. Haka nan ya fifita Annabi Musa ma akan manzon Allah. Wato an ji littafin yana da kyau in uwa mu sake koma cikin sa, mai duba cikin littafin nan, saboda Shehu ya yi magana da kausasan lafuza yadda ya kamata duk mutumin da aka ce an taɓa manzon Allah ka yi magana da kaushin murya. Haka wannan shine ka'ida. Saboda haka Shehu di ya kawo wayannan jawabai da muka kawo a ciki, sannan kuma ya hada yace to ai shi kuma Annabi Musa ba ma a buga misali ba, dama Annabi Ibrahim shi yake buga misali da manzon Allah, amma Annabi Musa shi da yake burin ma ya zama a cikin al'ummar manzon Allah, ba ma manzon Allah ba, ba ma kwatanta ba, shi yake gana da Ubangiji, ce ya Ubangiji, na ji wasu mutane an ce wasu al'umma ne za su zuci ƙur'anin su yana cikin ƙirjin su, ba su da buƙatar sai sun duba littafi. Allah ka sanya wayannan mutane su zama al'ummata. Sai Allah ya ce ya Musa, tilka ummatu Ahmada, al'umma manzon Allah ce. Sai ce to ya Ubangiji, na ga kuma wasu mutane su kuma idan suka yi zunubi ba sai sun zo gurin annabawan sun ce annabawan su nema musu gafara gurin Allah ba. Allah ka sanya wannan al'umma ta zama tawa. Sai ce ya Musa, tilka ummatu Ahmada, al'umma manzon Allah ce. Ya ce to ya ce ya Allah, na ga wasu al'umma kuma har ila yau su kuma su ne na far ƙarshe a zuwa duniya, kuma ran alƙiyama su zuwa fara yawa sai su shiga aljanna. Allah ka sa al'umma ta ne. Sai ce ya Musa, tilka ummatu Ahmada, al'umma manzon Allah ce. Sai Allah ya ce a to ya Ubangiji, ni ma a sana cikin ummatu Ahmada nan ma wannan shi kenan. Allah ya ce a ya Musa, inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma atatuka wa kun min ash-shakirin. To wannan yana nuna mana cewa girman al'umman manzon Allah da matsayinta. Kama manta ba jama'a, Allah ne bai saka mana da kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Imam Suyuti yake faɗa a cikin littafin sa Al-Iklil fi Istinbat at-Tanzil cewa wato tunda manzon Allah aka turo shi zuwa ga khairu ummatin, to wajaba an yakuna khairu nabiyyin. Yawwa, dole ya zama shine fiyayyen annaba duka, mu ne fiyayyen al'ummai. To saboda annabin mu kuwa shine fiyayyen annaba baki. Saboda A lallai yan uwa mu jajirce wajen harka ta annabi, kuma mu yi ƙoƙari mu yi ta ala basiratin ala ilmi. Wato zan yi takaici ƙwarai da gaske a ce a unguwa kamar irin wannan da malamai kamar su shi gashi a kusa a shugaban tawaru duk da kuna zan yi tawaru darajoji darajoji, ai duk nasa ne. Duk abubuwan sa ne ke faɗa. Saboda haka a ce ba a lazimci an kwakula abin da ke tare da shi ba, ba shakka wallahi duk lokacin da aka ce, saboda yau fa zamani ya zama wani iri jama'a, ya zama wani iri. Idan muka duba muqaddima ta Imam Muslim, ya kawo wani bayani na Abdullahi ibn Abbas, Allah ya da shi. Abdullahi ibn Abbas shekara ta 68 ya rasu da hijirar manzon Allah. To amma Abdullahi ibn Abbas yana cewa inna kunna idza samina ahadan yaqulu qala sallallahu alaihi wasallam. Idan muka ji wani yana cewa qala sallallahu alaihi wasallam, to ibtadarnahu bi wujuhina, sai mu fuskanto shi, za mu zo mu kwashi ilimi. Ya ce annabi ya ce, ya ce amma falan ma rakiban nasu sa'aba wa dhalul, yayin da muka kowa ma ya zama malami, to sai muka ce to ba za mu sake karɓa ba sai daga wajen wanda muka sani. To abin takaicin shine, ko an ce abin mamakin shine, yau fa shekarar mu 1444 da biyu jama'a, wancan shekara ta 68 da hijirar manzon Allah ake wannan zancen. To me ya zatanka da wannan zamanin namu? Shi yasa dole mai ta ganin abubuwa na ban mamaki. Wannan kana zaton na Allah ne sai zama ba haka ba, wannan gashi sai zama ba haka ba. Idan mun kalli a wato wani abu da zan haska mana yan uwa da kyau mu gani, mune wa Allah godiya da muka zama yan dariƙar Tijjaniya, yan faida Shehu Ibrahim, Allah ya shi. Idan muka auna da kyau, an yi wasu mutane wanda su kuma ba su da aiki sai kama waliyan Allah da zagi da cin mutunci da faɗa wasu abubuwa kala-kala. To alhamdulillah su ma da kansu wasu daga cikinsu sun biyu, tunda har ga ce zamani ne na bincike ko? To shikenan wasu daga ciki watakila bincikensu ko kuma gogayyar rayuwa ya sa sun biyu sun janye. Amma wani yana ta gira sosai akan maulidin manzon Allah, yana cewa dan me za ku dinga rigima akan maulidi? Bid'a maulidi ne kadai bid'a a Kano? Me yasa ba kwa yin wani abun, ba kwa bincike akan wani bid'a nawa ake a Kano? Kuma dama ni irin wato shi din ku auna da kyau, me irin wannan magana a auna da kyau lokacin da yake jawabai, za ku ji wani lokacin zai kafa maka hujja da ishiriniya ya ɗauko maka nan. To ka san cewa ya zo wajen malaman nan ya sha. To wanda ya zo ya sha, kakkai masa mummunan zato, wataƙila kafin ya mutu zai gyara. A wata rana muna wajen malamin sanda Allah ya masa rahama, sai ake masa tambaya kan mutumin nan da annabi ya kira shi zuwa ga addinin musulunci, a wannan ne ƙarfin nan da annabi ya kira shi Rukanatu, da annabi ya kira shi ce ka shiga addinin musulunci, sai ta to ai kowane annabi an ce yana zuwa da mu'jiza, me ya mu'jiza za ka nuna mu? Sai ce kai me kake so a yi maka? Faɗa abin da kake so a yi, a yi shi yanzu. Sai ce a ka kada ni. Shi a gurin yana ganin shine abin da ba zai ma yi ba. Sai ce in dai mu'jiza za ka nuna mu to kada ni. Sai ce a shi kaɗai kake so? Ya ce eh. To shi ke to shirya. Ana shirya, annabi ya ɗaga shi doka da ƙasa. Sai ce a wane? Sai bar sunan manzo Allah ya kama sunan. Sai ce da gaske kake? Ka ji shi bai ce ai, amma tambaya ke da gaske kake? Sai to annabi ya ƙara ɗaga shi a karo na biyu ya buga da ƙasa, a karo na uku ya ƙara buga da ƙasa. Sai ce kai in hadha illa sihrun mustamir, wannan sihiri ne, ba ya ce za a yi kamar shi a kare shi. Shikenan bayan an ɗan ja lokaci, wato tambayar da aka yi malamin sanda a gurin, sai aka ce aka maka Allah ya ko musulunta shi wannan Rukanatu? Tun da dai ƙarshen kissa in abin ta kare kawai ya ce da manzo Allah ya hada illa sihirun mustamir. Sai ce to wallahi wata rana muna gaban shehu na kafin ga, sai aka yi masa irin wannan tambayar. Sai ce ban karanta ya musulunta ko kuma ƙarshen rayuwarsa ya yi ƙare ba, amma zai yi wuya a ce ya zo ya gogi jikin manzon Allah, a ce ina ya rabbaniya ba ta kama shi ba. To bayan ya gama faɗa wannan magana, ya ce saboda me? Saboda ai duk lokacin da ya kokawa ai dole jiki zai gogi jiki. To sai gashi an koma cikin Isaba fi Tamyiz Sahaba na Ibn Hajar al-Asqalani, sai gashi ƙarar yana faɗa Cewar Rukanatu ya musulunta yawmul fatahi, ranar fatawa Makata. To ni a nan wajen abin da nace karama shi wani mutum. Saboda me? Saboda ai kaga duba wanda ya jazami da ya musulunta, amma ana ganin yaushe zai zo igogaya da jikin manzon Allah, amma ka ce wannan mutumin wani abu bai same shi ba. Kan mu manta ba, a yaƙin Badar da aka zo, annabi yana gyaggyara sau, ai akwai sahabin da ya zo ya ce, ya Rasulullahi, ai ku ka buge ni da wannan sandar ta kana gyara, gashi kuma ursilta rahmatan lil alamin. Sai to yanzu ya kake so a yi? Sai ce rama zan yi ya Rasulullahi, kawaji za a yi. Sai sahabbai suka taso, kai annabin za a ce a annabi ta ku ƙyale shi. Wannan ya zo, to ni na yadda a rama a jikina. Ya ce kai mu annabi ne ya mu sadaka jikin manzon Allah zan rama. Ya kai ya dage shi sai ya rama jikin manzon Allah. To shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama ba a wannan gagane da shi. Sai to ba masala, zo ka rama. Ya ce to ayi Rasulullahi, ba riga jikina lokacin da ka buge ni da sandar taka, kuma na ji zafi. Manzon Allah sai ya riƙe ya buɗe rigar tasa, sai kuma mutumin nan ya rungume manzon Allah. Sai annabi sai ya ce, a lafiya? Sai ce ya Rasulullahi, yaƙi ba zan je ba, ni da tabbas zan dawowa, so nake in ma na je an min shahada ya zama to ƙarshen ahadina da duniya jikina ya shafi jikinka. Kuma abin da ya faru kenan wallahi, da ya je bai dawo ba, bai dawo ba. So haka wato jama'a mu jajirce a harka ta annabi, kuma mu jajirce da neman ilimi a wajen masu shi. Yawwa, a wajen masu shi. Kada wani abu na duniya ya je ya ruɗe mu, mu je mu faɗa wani abin da ba ranar fitowa. Muna dai ji yau a garin nan namu na Kano ake ɗauko sahabban manzon Allah a zaga. Abin ya zarce bayan ma sahabban an tafi kuma kan mai duka, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abin da ba za ka taɓa ji daga bakin arne ba, kafiri yana faɗa, yau gashi ana faɗa sa cikin garin Kano. Ana sa lasfika, watakila da irin zantukan nan da ake faɗa su, da watakila da turanci ne ko da wani harshen da zai yawata duniya alam. Wallahi ina jin mu wasu fa ƙaurace mana siyan kayan abinci, kayan mu gaba ɗaya. Allah wallahi, saboda bala'in da yake faruwa, kuma shine nake kira. Allah ya ce wata ku fitratan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku tsoron fitar da ta taso ba iya wanda ya za ta kama ba, za ta haɗa kowa da kowa ne, da wanda i da wanda bai ba. Annabi Musa ya je munajati, sai ya ji Allah yana cewa a je a halakar da gari kaza. Sai Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji, aiko a wannan garin akwai malam wani, tun da na san shi bai taɓa maka, bai taɓa saba maka ba. Sai Allah ya ce a haɗa da shi, ai yana gani ana saban na ne hana. To wannan kisa za annabi Isa, ai ta Annabi Musa, ai ga ta zahiri a Qur'ani. Min allazina kafaru min bani Isra'ila ala san Dawud wa Isa Maryam zalika ma sawa kanu ya sai ce mi kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Me ya faru? Saboda abin da ya faru, in sun ga ana zinabai ba su hanawa, in sun gana wani katon laifi ba su hanawa. To jama'a, mu yi ƙoƙari mu zamanto cikin wa anjana allazina yanhauna anus su da Allah ya ba da labarin Allah ya tserar da waɗanda suke hani kan mummunan abu. Amma kana da bakin da za ka yi ba kai ba, ko kana da hannun da za ka hana ba ka hana ba, to Allah ya ka shiga cikin baki ɗaya. Duk wannan labarin bai kuya gare mu ba. Ya Allah ya musu wayannan mutane, ta ce ku mu kira na tarkhasi, kuma suka zama gaba ɗayan su. Da saboda haka mu kiyaye kanmu. Yau ana yin abubuwa a cikin garin Kano masu zafi ƙwarai da gaske. Ɗauko mutuncin manzon Allah a zaga, a faɗa al'amura mafiya ciwo, wanda idan an faɗa ba za ka iya kallon mutum da wani laifi irin wannan ba, a ce kuma a jingina shi zuwa ga manzon Allah, sai kuma a ce wai ai hadisi ne izo da haka. To hadisin nan da ya zo da haka, shin ku kaɗai ne malamai a duniyar musulunci, ba a yi malamai ba a baya? Ko ko a duk malaman baya ki da humai ne, sai za ka samu wanda zai gane yadda abubuwa suke? Ai daga alamu na lalacewa, kaga mutum ya ce kowa na baya ba daidai yake ba, ka san akwai matsala a cikin hankalinsa, ka san akwai matsala a cikin tunanin masu irin wannan zance. Ayan hadisi ya zo cikin Muslim ko cewa Muwaɗɗa ma Imam Malik ya rawaito, Muslim ya rawaito. Idan mutum ya ce halakar nasu fa huwa ahlakuhum. Idan mutum ya ce mutane duk sun halaka, to ya fa shine mafi halakar su. Kuma ya zo a cikin alƙali, a shifata alƙali ya cewa an yi ijma'i, duk mutumin da ya ce duk mutane batattu ne baki ɗaya, to wannan mutum ma ya kafarta baki ɗaya. Saboda me? Saboda ai a faɗinsa duk mutane gaba ɗaya, to abin ya tafi kan sahabban manzon Allah. To kuma wannan dama gashi sahabban ne, daga zagin sahabban ya kai ake wannan al'amarin baki ɗaya. Saboda haka mu kiyaye kanmu jama'a. Ba shakka ba zai yiwu a ce kawai An karanta hadisai, an ɗauko wani abu, an ce a'a haka ya zo, an saki harshe ga annabi, an gaya wa manzon Allah. To sai to duk gaba ɗayan malamai ba a gano haka ba sai shekara 1400 da wani abu. Kuma wayannan malaman, ni abin da ke ɗaure mun kai jama'a, misali kowane abu yana cewa yus'alu anhu ahluhu, ko duk wani lamari sai a tambayi ahalinsa. Ina fata gani. Yanzu misali kai yanzu saboda Allah ka je gurin makeri, makeri kira me ake kira ne? Ba abin da ya shafi ƙarfe ba? To ka je gurin sa kana tambayar sa abin da ya shafi katako, ya baka masa daidai? Ai kamata ya kowa a bashi matsayinsa. In har ka kira ce, je ka wajen makeri. In har ka katako ne, je ka wajen kafinta. Wannan shine ka'ida. Amma ka zo kawai ka ce a'a kawai bari ka keta ka'ida ga yi kaza barka, a wannan ba daidai ba ne. Shi yasa jama'a mu kiyaye kawai. Misali jama'a zan bayar dan ƙarami. Su malaman hadisi, kafin ma ka zama wani a cikin ilimin hadisi, ai akwai ƙa'idoji da suke faɗa. Har ma ka zama zaka iya naƙadi, zaka zama kai ne wani. To akwai ƙa'idoji, ba wai kawai da kake zuwa mutum ya je ya gama abubuwansa kawai zai danna kai ba, ba haka ake yi ba. Misali sun faɗa cewar idan mutum, mutane kala kala ne, akalla martaba wajen guda biyar ce. Martaba ta farko irin tamu, mun ɗauki Bulugul Maram, ko mun ɗauki Mukhtar al-Ahadith an-Nabawiyya, ko mun ɗauki Riyadus Salihin, ko mun ɗauki littafin hadisi ne kawai mun je wajen malami ya karanta mana. To wannan ana kiransa ɗalibi. Duk wanda ya fara wannan ɗalibi sunansa a cikin ilimin hadisi. Ko ba ka haddace wannan hadisan da ake karanta maka, sunanka ɗalibi har ila yau. Yawwa, martaba farko kenan. Ba a lissafin kama ka yi magana wani abu a cikin ilimin hadisi, ba ɓangaren ka ba ne. Martaba ta biyu shine lokacin da ka misali ka karanta Sahih Bukhari, Muslim, kutubu sita ne baki da ka karanta su. To sai kuma ka fara binciken mazajen hadisi. Yaya mazajen hadisi, wani shekara ta nawa aka haife shi, shekara ta nawa ya rasu, su waye malamansa. Misali isnadin nan da aka faɗe shi ba in kiɗayi a cikinsa. Ka ce ana Abdurrahman bin Hurmus, wato Abdurrahman bin Hurmus, ko kuma aka ce haddasani Ahmad bin Hanbal, qala haddasani Shafi, qala haddasani Malik an Nafi an Abdullahi bin Umar an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To wannan isnadin shin ya sadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Isnadin bai yayyanke ba? Sai ya ce eh, Ahmad dan Hanbali ittifaqin malamai ɗalibin Imam Shafi'i, Shafi'i ma ɗalibin Maliku ne, Maliku ɗalibin Nafi'u, Nafi ɗalibin Abdullahi bin Umar ne, shi kuma Abdullahi bin Umar sahabin manzon Allah ne. To shikenan, ka fara samuwa kenan. An gane? Yayin da ka ɗauko kowanne daga cikinsu, wace shekara aka haife shi? Aka ce ayan haife shekara ta kaza, ya rasu a shekara ta kaza, sannan malamansa adadin su guda kaza ne, garuruwan da ya je guda kaza ne. Duk wannan sai ka sani. Yawwa, sannan ya halarci karatuttukan wani, an gane ko? To duk wayannan abubuwan sai ka san su. Ka gama sanin wannan ilimin hadisi da raya kenan. To shine ka samu martaba ta biyu. Yanzu a kira ka muhaddis. A ji ana gaya maka isnadi kana jin kamar yayan da ka haifa. Ka san shekara ta kaza ka haifi wannan, shekara ta kaza, garuruwan ne duk da ya je ka sani. Eh, ai isnadin nan da muke ji, haddasa ni wani, kala haddasa wani, kala haddasa wani, mu yanzu ji za mu zu an ja karatu ba san me Allah Allah muke abu hadisi ko ba haka ba ne ba, an dame mu. To wannan sai ka san wannan ka'idar. To ka dawo wato babi na biyu kenan, muhaddis. Har yanzu ba a yadda ka ce komai ba, har yanzu a ilimin hadisi kwata kwata. Ka dai san wayannan kuma sani na hadda. Yadda an tambaye ka ba wai koma za ka yi ka ce bari in koma littafi in duba ba. Irin wannan ya faru wata rana, Khatibul Baghdadi, wanda ake kiransa Hafizul Mashriqi, ya zo Madina. Kun san hafizan a lokacin, shi Khatibul Baghdadi shekara ɗaya suka rasu da Ibn Abdul Barr An-Namiri. To shi Ibn Abdul Barr An-Namiri a da ana ce masa Al-Hafiz. To sai ga Khatibul Baghdadi ya bayyana. Shi wannan yana Baghdada, wannan yana Maghrib, Andalus. Sai aka kira wannan na Andalus Hafizul Maghribi, shi kuma wancan Khatibul Baghdadi sai aka kira shi Hafizul Mashriqi. Amma da Ibn Hajar ya zo a zamanin shi kuma bayan karni 5 tsakanin su, sai aka kira shi da Hafizul Duniya fi ilmin hadis, Hafizul Duniya gaba ɗaya, saboda an je wannan ɓangaren. To shi Khatibul Baghdadi, jama'a ku ji da kyau wannan. Khatibul Baghdadi ya zo garin Madina, yana zuwa sai aka yi dace ga wani Bayahudi da shi da tawagarsa, ya zo da takarda tsohuwa haddasa tamfin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa ai annabi ya ba su guri a cikin Madina.
Saboda haka lalle ne sai a buɗe wannan guri a ba su ga takarda ga samfi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai aka ce to sarkin gari ya ce to yanzu a nemo malamai. Sai aka ce an yi dace ma Khatib Baghdadi ma ya zo. Aka kira Khatib Baghdadi, yana zuwa da ya kalli takarda ya duba ya duba ya duba, sai ce to wannan takarda ƙarya suke yi, ba ya haka ba, ku ba su takardar su. Sarki ce to a ba su takarda ba tare da wani bayani ba, ai mana bayani mun yadda abin yake. Sai ce ai a takardar akwai shaidar Abu Huraira, akwai shaidar a Sa'ad ibn Malik, kuma waɗannan guda biyun da aka faɗa tunda an ce an rubuta wannan takardar kafin Khaibar, shi ko Abu Huraira sai a Khaibar ya musulunta, kaga ba magana shi da sa. Shi ko wannan Sa'adu ai tun a Handaku, bayan Handaku ya rasu, saboda haka bai riski wannan lokacin ba, saboda haka ƙarya ce. To yanzu da Khatib Baghdadi ya ce bari in koma Baghdad in duba littattafai na sannan dawo, ayan gane ko an gane shiga matsala. Shine wata rana Imamu Muslim yake faɗa a cikin muqaddimar littafinsa, sai ya fito yake wani yake bada labari, yace kharaja alaina Abdullahi ibn Mas'ud fi Siffin. Abdullahi ibn Mas'ud ya fito zuwa gare mu ana cikin yaƙin Siffin. Sai malamin da ake ga sai ce oh Allah sarki, wato daga kabarin sai fito kenan, tunda dai lokacin da aka yi Siffin dai Abdullahi ibn Mas'ud ya rasu, dan Abdullahi ibn Mas'ud ya rasu kafin rasuwa Abdullahi Sayyidina Usman dan Affan, Allah ya kare da gare shi. Kaga maganar Siffin babu ita kenan wannan lokaci. To saboda haka wannan yana ƙara nuna mana a sai mutum ya san wannan ilimi sannan ya je martaba ta biyu. Har yanzu ba a yadda ya ce hadisi kaza ya inganta, hadisi kaza bai inganta ba, bare har ya nakadi. Sai ka zo martaba ta uku, ita kuma wacce ce? Ita ce mutum ya haddace hadisi 100,000 a kansa cif da isnadi da matan. In an tambaye ba sa ce bismillahir rahmanir rahim ati babul jannati mutal hadisi ati babul jannati fa astaftu fa yaqul a sai a ce ma alga mata malam wa karantar da kai wannan hadisi, sai ka ce haddasani wani qala haddasani wani qala haddasani wani, har sai ka ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To ɗaya kenan, sai ka kawo hadisi 100,000 akan ka cif, to sannan ka zama hafiz. A irin wannan guri Abu Zur'atul Razi, ɗaya daga cikin manyan ma ana ce masa Shehu Shabab, wannan malamin a wata rana yake cewa Ahmad dan Hanbali ya haddace hadisi alfu alfi hadisi, hadisi miliyan guda. Sai aka ce Abu Zur'a ya kaka san wannan? Sai ce wallahi zakartu abuwa babi babi muka ba sai da ya karanta mu hadisi 100,000. To irin wannan ne fa jama'a ya haddace hadisi 100,000 a kansa. To Imam Suyuti ma yana cikin wannan fannin ko daga shi za mu zo kan magana 100,000. Shi Imam Suyuti ya ce ya yi haddace hadisai 200,000 a kansa cif. Ya ce amma ya kewaye duniya a yawonsa da ya yi bai samu wasu ba, da ya samu da sai ya kara. Tana cikin tarihi ya zo har ƙasar nan tamu. Eh, tun da yau shekara rasuwarsa bai fi shekara 500 ba, shekara ta 911 rasu. Yau kuma na 1441. Saboda haka a Imamu Suyuti Allah ya ƙara yadda gare shi yana cikin fannin al-Huffaz. Dan zaka ji malamai sassa shine khatimatul huffaz, cikamakin hafizai. To shikenan, shi kuma matsayi na uku shine al-hujja. Shine mutum ya haddace, na huɗu kenan ko al-hujja shine mutum ya haddace hadisi 300,000 a kansa. Kamar Imam Bukhari yana cewa na haddace hadisi 300,000 a kaina, 200,000 raunana, 200,000 ingantattu. Ahmad dan Hanbali ina da ɗa mai suna Abdullahi. Abdullahi nan wurin kawai sai Ahmad dan Hanbali sai ba shi hadisai 100,000 ya haddace. Sai da ya haddace su baki ɗaya, ita to zo karanta musu yadda ake karɓar hadda fa ta Qur'ani. Ita zo gaya mun. Da ya zo na dinga yi haddasa na wani kala wani idin ga yi, sai da ya gama ɗarin nan cif, sai ce to duk nan ba abin da Annabi ya faɗa a ciki. Da ba gaya ma rauna na ne ka fara haddacewa dan ka tantance, yanzu ka fara haddasa sababbi ingantattu na Annabi. Eh, to yadda mutanen ba suke yi kenan jama'a. Amma duk wannan juhudin a samu wani ɗan iska wanda yau ana magana aka ɗauke wuta sai ka yayi gum domin takarda ce a gabansa. Wai shi ke cewa duk wancan ƙarya suke yi. Ai ba haka za ka yi ba, Allah gaba malam. Ai da Macron na Faransa da ya zo yana challenge yake magana kan manzon Allah ko jama'a kafirai suke magana kan manzon Allah, ai mun ba su bashi a cikin aljihunsu har yau ba su biya mu. Allah ya ce ku gaya wa kafirai da musulmai ma da duk wani ɗan ta'adda ga Qur'ani na annan Muhammadu. Ba an cika da duniya da professor da daktoci ba? To a zo mana da Qur'ani ko da fatu bi suratin min misli, ya zo da ko da sura ita Qur'ani. Ba za a iya ba. Saboda baka iya wannan baka zo kana rigima. Masu irin wannan magana fa daga waliyai suka fara jama'a.
Daga waliyan Allah suna zagin waliyai, yau abin ya kai su zagin sahabbai, an tafi wajen manzon Allah. Abin takeici. To Allah ka kiyaye mu. Eh, mai wannan magana ba ya ce ba sati ɗaya zai yi diwanin Shehu Ibrahim ba? Sati ɗaya. Eh, a satin na yanzu na jin ka nan dogon sati ne. Wayan ne yawan da rabi kai. A gane ko? Allah ka bar magana. To saboda haka martaba ta huɗu muke magana. Martaba ta biyar, duk da wasu na cewa suna ne, amma wasu sun ce martaba ce ta ma, shine alhakim. Mutum ya haddace hadisi 500,000 a kansa. Martaba ta gaba shine mutum ya zama amirul mu'minin, kamar yadda aka ambaci a Ibn Hajar. Wato ya zamanto ya haddace hadisan manzon Allah, lam yafutu min as-sunnati illa qalilun, dan kaɗan ne masa bauti. To wannan shine martaba ta ƙarshe. To irin wayannan daga Hafiz zai iya ba da, zai iya inganta maka hadisi, saboda me? Ya san ya shiga wannan fannin, zai iya maka naƙadi a cikin hadisi, zai iya gaya maka ga yadda al'amura suke. Ba wanda zai ɗauko hadisin bai san fassararsa ba, ya danka ma, ya kama nan, ya kama nan, ya ce zai harhaɗa maka wasu abubuwa, ka ji ɓarna ce kawai a cikinta. Shi ne Imam Suyuti ke cewa wazal hadisa wasafu fahtassa bi hafizin kazal khadibu nasa wa huwa alladhi ilayhi tashihu yurja'u wa ta'dilu wa tajrihu. Sadaka wasarraha al-Mizzi an yakuna ma yafutu aqalla mimma sami'a. Imam al-Mizzi ce kafin mutum ya fara inganta hadisan manzon Allah, sai ya zamanto abin da ya haddace na hadisan manzon Allah su ne mafi yawa a duniya baki ɗaya. Ma'ana ɗan kaɗan ne yi masa foti. Kai, wani malami ya ce sai an tambayi mutum an ce masa, kai ka san hadisi kaza? Ya duba kwakwalwarsa gaba ɗaya gaba hadisin, ya ce ban san shi ba. To in ka wato ana gaya maka san cewa wannan fa ba hadisi ba ne ba, tunda bai san shi ba wannan malamin. To wannan malamin shine hafizi da ake magana, shine wanda zai inganta maka hadisin manzon Allah. To shikenan kawai zaka ce zamani ya zo yanzu, kawai shikenan a dinga yin takahayi. Ai wallahi yanzu abu ka'ida, hatta shi Albanin da yake inganta shi rana su ma san ƙarya yake, rainin hankali ne. Albanin nan fa kullum na maimaita jama'a, a zamanin Kwankwaso bai rasu a Kano, zamanin mu na Kwankwaso a Kano, a wannan lokacin bai rasu 99, farkon ma Kwankwaso. To ya kamata mutane su dinga la'akari. Yau a ce rawahu Tirmizi, Tirmizi ya rawaito, Tirmizi ya rasu shekara ta 279. A ce rawahu Tirmizi wa sahahul Albani, da Allah tambayar da za a yi, wanda ya ce ma rawahu Tirmizi wa sahahul Albani dan zamanin Kwankwaso, shi wancan shekara 279, ma'ana tsakaninsa da Albani shekara dubu da ɗari wajen biyu tsakani. An gane? Wato duk an rasa malamin da zai inganta ko zai raunana, sai ana ta jiran Albani yanzu. Sannan da ya zo sai kuma ya ce eh, ya inganta, eh, bai inganta ba. Ai kai ma kare da kanka hankali, wallahi kare da kanka hankali. An fahimta ko? Jama'a, mu dawo wajen ma'abota ilimi, mai karatun ilimi, dan mu bauta wa Allah lami lafiya. Ba kafa da hujja ran alkiyama in ba bauta Allah da ilimi na gaskiya ba. Allah ka tabbatar da mu akan wannan. Allah ya kara mana ƙaunar manzon Allah. Allah ya mu tare da lafiyar zamani. Amma dai lalle yan uwa mu jajirce a harka ta annabi, kada mu kasa a gwiwa. Allah ya kara lafiya. A shi Allah ya kara masa lafiya. Hidima da ake ta yi yau da gobe, Allah ya taimake shi. Allah kuma ya sa mu wani irin farko irin nasu. A kawo shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, a wanda biya halarci wannan guri, Allah ya saka mana da alkhairi. Allah kuma ya haɗa mu a cikin ladan baki ɗaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allah ya saka da alkhairi. Wa alaikum salam wa rahmatullah. A yan uwa, shi malam Baba mun gode. A tsakanin Khalilu da Habib, kalmar Habib da ta zo, malaman lugha suka ce fa'ili ce amma da ma'anar mafa'uli. Shi ma'aikin Allah masoyin Allah ne, amma kuma Allah ne yake son sa. To kaga fa'ili da sigar mafa'uli, kamar kalmar waliyu ne, fa'ili ne, mafa'uli ne. Shi yake jibintar lamarin bautar Allah, shi kuma Allah ke jibintar lamarinsa baki ɗaya. Kaga shi yake aiki, shi ake wa aiki. Saboda haka summa stafahu habiban bari'un nasabi. Summa sannan bari'un nasabi, Allah mahaliccin halittu, istafahu ya zaɓe shi habiban masoyinsa. Allah ne ya zaɓi ma'aikin Allah, ya ce ina son ma'aikin Allah. Saboda haka in kana zaton wai sai ka so shi zai samu matsayi, a an riga ka. Ko ka so shi ko kar ka so, Allah ya ce ni na ce ina son halittar nan nawa. Wannan kenan. Yan uwa, dan kewaye da Malam Baba yake ɗazu na faɗa akan mimbari. Wallahi idan mutum bai kiyaye ma'aikin Allah da faɗawa cikin mutuncin ma'aikin Allah ba, tun daga duniya Allah sai ya ɗaga shi nuna wa duniya shi. Ƙariya ce ta hadisin mahaifiyar Anas ibn Malikin, matar da ta bujiro da kanta tana roƙon ma'aikin Allah ya aure ta in yana so, dama kuma Allah ya halatta masa wannan. In Allah wato wa mar'atan ko mu'minatin in wahaba nafsa halin nabi in arada nabi ay ya to wannan maganar Allah ya halatta wa ma'aikin Allah cewa duk matar da ta kawo kanta ta ce ma'aikin Allah ka aure ni, in yana so ya aura, in baya so ya bata haƙuri. Magana ta kare. Amma sai ya ɗau wannan mas'alar kawai dan yana son ya ci mutuncin Anas ibn Malik, sai ya yafa wa Anas dan Maliku abin da ba haƙƙinsa ba, ya yafa wa ma'aikin Allah sifar da ba tasa ba. Yau wannan magana ba za ta faɗu ba. Wallahi inda a ce wani mutum ne ya faɗa a waje, da duniyan nan ta kama da wuta. Wai amma wannan ana yin sa da sunan wai ni aiki na bincike in gano hadisi ya inganta ko bai inganta ba, ta hannun wa hadisin ya zo kaiwa. Dan haka irin wannan maganganun suna da nauyi. Ba kai kaɗai ka fara koyar da hadisi ba, bare ka ce tunda nassi ya zo ya zan yi da shi, ka biyan da malamai suke da shi shine fitar ka zama lafiya. Akwai irin wannan mazan suna nan da yawa. Yanda ba za ka so a ce an ga mahaifinka yana fitsari a tsaye ba, amma sai ka ah to tunda nassin hadisi ya zo ma'aikin Allah an ce yana kaza kaza, to ya zami da karatun? Wa ya ce dole sai ka ji gurin? Saboda haka mai a hankali. Ma'aikin Allah ya wuce wasa. Da sunan wai binciken ilimin hadisi, wai kai za ka ci gaba da cin dundun hadisi sai ka gano ya inganta ko bai inganta ba. Wa ya sa ka? An riga an yi an gama an rufe babu. In za ka bi kurin, in ba za ka bi ka bari. Abin mamaki, duniyar musulunci ta ce babu hadisi mafi inganci bayan Sahih Bukhari, mai bin sa Muslim. Har aka samu kace nace tanaza a qaumun fil Bukhari wa Muslimu li ayyuhum fi fadli kana taqadduma, fa qultu laqad faqa al Bukhari sihhatan kama faqa Muslim sanat Muslim. Yadda suka fito ba wanda zai ce ga wani abinci a ciki, wai sai a ce a Bukhari ya rawaita amma Albani ya inganta. Saboda haka da Albani bai inganta Bukhari ba, shi ma sai mu ce akwai shakka a ciki. Wannan yaudara ce da fara kai ce. Malamai sun yi tafaki babu wani littafi bayan Alkur'ani fiye da yake da inganci kamar Sahih Bukhari. Ana magana akan Muwadda Mal, aka ce eh ta riga Bukhari zuwa, amma saboda cikinta akwai hadisai na wato ainihin wal amalu inda na da yawa a ciki, ba gundarin hadisin ba ne, aka ce to ana fara gabatar da Bukhari kafin Muwadda. Da haka yan uwa mu zamanto ala hazari. Duk abin da mutum zai kawo da shi, wato magana ce ta abin da ya shafi ma'aikin Allah da sahabbai, to linzami ya fi bakin kaza. Lalle mutum iya bakinsa ko magana zai yi. Muna karantawa a Shafa a cikin babar radda, wani abin da zai faru na rashin ladabi, malamai ba sa jan bakin da daga murya sai sauke murya ƙasa. Saboda me? Saboda ladabi game da wanda ake magana a kansa, sallallahu alaihi wasallam. Muna fata Allah kada ya sa mai barin imanin mu. Kullum addu'ar da muke, Allah ka tsare mana addinin mu da imanin mu. Wannan Allah ya tsare maka addininka, ya tsare maka imaninka, kai babban arziki. Yan uwa, Malam Babe na cikin jawabi